Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke dan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufaida yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufaida yogurt strawberry, ba ni Rufaida yogurt banana, ba ni Rufaida yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufaida yogurt normal. Ba ni Rufaida yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufaida bread.
An samu.
Ba ni Rufaida pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida fruit pieces da Rufaida thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku. Wanne ne wannan? Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
A shekarar da ta gabata, na yi yaƙi da duhun kai. Wannan ne dalilin da yasa na mai da hankali akan makarantu, inganta su da kuma abubuwan da suka shafi ilimi. Wannan shekara kuma ina so in mai da hankali akan yaƙi da duhun dare.
Yawwa, dama shawarar da nake so in bayar kenan. Akasarin masu ayyukan miyagun laifuffuka sun fi aikatawa cikin duhun dare.
To in dai kuwa haka ne, samar da wuta da fitilu a inda suka dace wa Excellency yana taimakawa sosai wajen raya gari da kuma kawo tsaro a garin.
Na yarda da haka. Abin da ya bani sha'awa shine yadda jihar Niger da Borno suka kawar da abubuwa da dama na matsaloli sakamakon kawar da duhun dare.
Babban abin sha'awa ma kuma shine duka waɗannan jihohi guda biyu suna aiki ne da kamfanin nan na samar da energy na M Shawis Multi-Synergy Limited, kuma ina da contact da su.
Suna distributing transformers da kuma solar a duk inda aka buƙata a faɗin ƙasar nan. Daga an musu magana to matsalar ta kau.
A ina suke?
Eh, suna da office a Kano a number 204 a nan a Club Road, suna da branch kuma a Maiduguri a Baga Road.
Da ma State Mechanical Workshop da ke Niger State, akwai kuma a Abuja a Prince and Princess Junction da ke kusa da Irin.
M Shawis Multi Synergy Limited suna samuwa a lambobin waya kamar haka.
Mama?
Maraba lale na.
Mama, nan ma sai da kika biyo ni?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Fati! Fati! Ba har Allah ne kika mata?
Ban mata komai ba.
Fati! Fatima! Malam! Malam! Malam!
Fatima.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilun Jidda, ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Ni matar ka ce, Jamilu, ni san ka nake, ni ɗaya ta ka ce, Jamilu, ni za ka riƙe, da ma za ka tausaya, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilin Jidda, ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Fatima, Fatima, kalle ni mana. Me ta miki? Look at me. Eh, kin gane ni? Kin gane ni? Me kika mata?
Idan kina yi wa Allah, ki fita daga nan gidan.
Ki fita da ke da mugun nufin da kika shigo da shi nan gidan.
Don girman Allah ku yi haƙuri. Wallahi ban zo da wani mugun nufi ba, kawai na zo ne in ga Fatima.
Wani irin ki ga Fatima? To ba ma buƙata, ba za ki ganta ba. Haka kawai? Daga shigowar ki gidan nan yarinya ta kalle ki shikenan kawai ta faɗi ta suma. To bari ki jin gaya miki, wallahi ko ke mai ya ce gidan nan yafi ƙarfin ki.
Ai yan secret society ce, haka suke yi.
To ki fita. Ki yi waje na gaya miki, Allah ya isa kuma tsakaninmu da ke.
Ki haƙuri ki yafe min. Na gane kuskure na. Dan Allah kuma na yi nadama. Fatima ki yafe min abin da na miki.
Wai wace ce ki, a ina kika santa?
Ce maman mijinta da suka rabu na Kano. Na san ba ku san da ba.
Fatima. Ita ce? Amma duk da haka dai ki tafi. Ki bar mana gidanmu tun muna da juna yauwa.
Umma, kada ki kore ta. Na san gidan nan marabtar baƙi kuke yi, ba kwa koransu, saboda ne kada ki kore ta.
Na sani Fatima, amma duk da haka matan ta fita daga gidan nan.
Ki haƙuri Fatima, dan Allah ki yafe min. Kar na koma ga Allah da wannan laifin da na miki. Ki tausaya min Fatima. Na samu labarin cewa ta bar addinin Musulunci, ta koma tsohon addininta akan dalilin laifin da na aikata miki. Dan Allah Fatima, ki haƙuri, ki koma addinin Allah, ki koma ga Allah da manzansa Fatima, ki tausaya min halin da zan shiga.
Fatima musulma ce, kuma tana tare da Allah da manzansa. Insha Allah, ina sa ran Fatima 'yar aljanna ce.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da dawowa.
Yawa Sande.
Yawwa.
Nasir, na yi mamakin ganin ka a ƙofar gidana.
Hakikanin gaskiya baba, na san abin da ya faru tsakanina da Fatima abu ne wanda ya yi muni sosai ba ƙarami ba. Ni kaina ban taɓa tunanin zan zo ƙofar gidan nan ba.
Gaskiya na yi matuƙar mamakin ganin ka. Domin wallahi kana da ɗaya daga cikin mutanen da nake da yaƙinin har abada ba zan sake ganin su.
Gaskiya ne malam. Hakikanin gaskiya abin da ya faru tsakanina da Fatima abubuwa ne wanda sun yi muni sosai. Ni kaina na san bai kamata a ce an ƙara ganina a ƙofar gidan nan ba.
To yanzu Nasir, me ka zo yi?
Na yi rakiya ne.
Wa karko?
Umma.
Fatima. Dan Allah ki yafe mu.
Na yafe miki.
Fatima, dan Allah ki yafe wasu ‘ya'yana Atika da duk waɗanda muka zalunce ki a cikin gidanmu.
Su ma na yafe musu.
Haba Fatima, da sauƙi hakan nan? Bayan duk abin da suka miki a baya?
Zainab, hakan da ta ita ke da riba. Domin Allah yana son mutane masu yafiya, musamman ma kuma masu tuba. Allah ya miki albarka, kin ji Fatima? Ina ganin ki ai shikenan ko?
Dan Allah, idan har ba za ku damu ba. Fatima, ina so ku gana da ɗana Nasir. Yana waje tare muka zo.
Ba na son gan shi.
To Nasir, mu shiga daga ciki mana. Mu je falo, ai ba ka tsaya a nan ba.
In shiga ciki ka ce, malam?
To menene a ciki?
Na malam, ashe har na cancanta a ce na shiga cikin gidan nan yanzu kuma?
Nasir, ziyara kuka zo. Kuma ma dai me ya kawo ku ba ziyara ba? Ai bai kamata a ce an baka nan a tsaye ba. Matsayin mai ziyara ba daidai ba ne a ce an bar shi a waje ba a karrama shi ba. Zo mu shiga. Mu shiga?
Ni fa daga yau ba zan kare zuwa kusfa wajen Debo ba. Na hakura kawai su je can su yi addini nasu inda suna so.
Yawwa Bulus, dama abin da nake so ji daga gare ka kenan. A ƙyale su kawai tunda haka suka zaɓa. Ai dangantakan bai ƙare ba ai.
Bai kare ba, idan sun gayyace ni zan je. Ni ma in sun zo nan kuma ba zan kore su ba.
Shikenan. A zauna lafiya, kowa ya bauta wa Allah ta yadda yake so.
Ai fada ne kina ji, ni ba zan iya ba. Sun riga sun yi nisa, sun fi ƙarfi na, dole ne kawai na hakura, na hakura kawai.
Ba amfanin yin faɗan, kowa yana da 'yancin yin addinin da yake so a wannan ƙasar tamu.
Gaskiya ne, ni zan shiga in je in kwanta a ciki ne.
Ba za mu ƙarasa ba ne?
Ni ba na so yi da wanda bai iya ba, ke baki iya ba. Ni na fi so wanda sun iya, su Rasha, su madalla, su ne sun iya wannan, ke baki iya ba.
To ai da ka fi ni iya wannan baka fi ni iya dara ba.
Aha.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki. Haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazaru.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Abin farin cikin shi ne da Allah ya sa kin yi nadama. Ita nadama a wajen musulmi al'ummar annabi, da zarar an yi ta daidai take da tuba, Allah ya yafe wa aiki. Wani kuma sai an yi masa wa'azi sannan zai tuba, zai nadama. Wani kuma idan zaka tara masa malami dubu ya tai masa wa'azi, hakan ba zai sa ya yi nadama daga abin da yake aikatawa ba kuma ya tuba. Sannan wasu kuma mutane su girman kai da jahilci shine yake jagorantarsu, yake hanawa su je su nemi afuwa ga mutumin da suka zama sun zalunta, kuma har su mutu a haka. Maganar dangi daban, maganar 'yan uwantaka daban, maganar imani musulunci daban. Domin tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin nassin Alƙur'ani yana cewa innamal mu'minuna akhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Duk inda musulmi yake ɗan uwan musulmi ne, kuma Allah Ubangiji ya sa doka lalle ku riƙa kyautatawa tsakanin ƴan uwanku musulmi.
Wallahi ni kaina abin ya tsorata ni sosai. Saboda jahilci ne ya sa muka wa Fatima haka. Ni a tunanina wanda aka haife shi a musulunci da kuma sabon tura suna da bambanci. Ashe abin ba haka ba ne. Mun ɗauka ci baya ne a gurinmu. Mutum ya auri wacce take da zuriya waɗanda ba musulmai ba.
Wannan jahilci ne kuma babban kuskure. Shi ya sa ma Allah tabaraka wa ta'ala ya saɓa wa halittarsa misali da annabawansa zaɓaɓɓu waɗanda ya aiko. Akwai daga cikin annabawa waɗanda suke ulul azumi, manya a cikin manzanni. Wasu nasu kwata-kwata kafirai ne, ba su shiga musuluncin ba. Kamar annabi Nuhu, sai da ya yi shekara 950 yana wa'azi, amma ɗansa Kan'ana bai karɓi musulunci ba, kuma a cikin kafircin ya mutu. Kamar annabi Lutu, matarsa ba ta yi imani da irin abin da izo da shi ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam akwai baffansa, wan mahaifinsa, kafiri ne, shine Abu Lahab, wanda Allah tabaraka wa ta'ala takanas ya saukar da aya a kansa. Ubangiji yake cewa tabbat yada abi lahabin wata ma agana anhu maluhu wa ma kasab. Ubangiji ya faɗa ya ce tsinuwa ta tabbata kan Abu Lahab, kuma ɗan wuta ne shi, kuma baffan annabi ne. Har ya koma ga Allah bai yi imani ba. Sahabban annabi gagga gagga a cikinsu, iyayensu wasu ba musulmi ba ne, wasu ‘ya'yayensu ne ba musulmi ba, su kuma suna ansa sunan musulunci. Amr bin al-As abokin annabi ne wanda ita rawa, duk wanda ya yi karatu ya san matsayinsa. Amma Asi ɗan Wa'ilu a cikin kafirci ya mutu.
Saboda haka imani daban, sannan kuma 'yan uwantaka daban. Babu inda ya fi zama matsala inda wannan ya shiga musuluncin ma wa'ancan su ma ba su shiga musuluncin ba ma, amma wannan ya shiga musuluncin tamkar Fatima kenan, amma ya kasa samun gindin zama a cikin musulmi. Wannan ya fi zama haɗari. Domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam bayan ya yi fatahu Makkata, ya je yaƙin bayan fatahu Makkata, an samu ganima burjik, sababbin shiga cikin addinin musulunci ya dinga rabawa wannan ganima. Akwai sahabi ƙwaya ɗaya sai da Annabi ya ba shi raƙuma guda 300 don a kwantar da hankalinsa a cikin addinin musulunci. To ina ga wanda ya shigo kai baka kwantar da hankalinsa ba, sai ka zo masa kai masa abin da zaka kyamace shi ka kore shi daga cikin addinin musulunci. To ne Allah godiya da Allah ya sa sai da kika tubo wa'annan bayanan suka zo gare ki. Wanda duk zai aikata irin wa'annan abubuwa, mala budda ba makawa, duk abin da wancan mutumin ya fita daga musulunci ya aikata shi ma sai an rubuta masa. Fatan Allah Ubangiji ya sa wanda suke cikin wannan mummunan hali su karɓi shari'a irin taki.
Amin, na gode.
Fatima, Nasir yana cikin falo. Idan kin ga kin amince kin yarda kina son zaki gan shi, to ki je ki gan shi.
A'a malam, ba na son in gan shi. Tunda na riga na yafe musu za su iya tafiya.
Fatima, ki yi haƙuri, Nasir yana so ya ganki.
A'a, tunda ta ce ba ta son ganin shi a barta kawai.
Me yasa ka nemi transfer, Adnan? Ko zaman Abuja ne baka so kuma?
To, Rabiu, kusan haka ne. Gaskiya yanzu ba na son zaman Abuja. Wannan dalilin ne ma yasa na yi put request na transfer, kuma alhamdulillahi an yi granting, zan koma Kaduna. Akwai abubuwa da yawa da suke damuna wanda na yi ƙoƙarin ga cewa ta wace hanya zan magance su, amma kuma abin bai yi ba saboda yanayin zaman Abuja da kuma tsarin garin. Kusan rayuwar da nake kullum daga aiki ne sai aiki, ba ni da wata rayuwa bayan wannan. Ina so in yi zumunci, babu halin yi. Shi ma wanda kake so ka je ka yi zumuncin da shi, ko da yana son ku haɗu, sai ga shi ma ya zama busy. Sannan kuma abin da ya fi ma ci min tuwo a ƙwarya shine magana na karatu. Ka riga ka san dai malam, wanda kusan a koda yaushe mu a cikin karatu muke, a cikin bincike muke. To amma yanzu kwata-kwata zama na nan ɗin, ɓangaren karatun nawa ma ya ja baya.
To amma ai samun kuɗin ka ma zai ja baya. Because a Kaduna ba za ka dinga samun kuɗin da kake samu a nan Abuja ba.
Rabiu, ai wannan shi ma kusan in ce maka babban dalilin da ya sa nake so in bar garin.
Samun kuɗi?
Ya, to kai ka riga ka san yadda system yake, an riga an yi politicizing ɗin shi.
Politicizing system ɗin kuma? To me a ciki? Alheri ne fa kawai za a yi maka domin a samu aikin akan lokaci da wuri.
To don Allah ya ka ji shi a kunnen ka maganar da ka faɗa. Aiki da gwamnati ta biya ka. Kuma a ce dan ana so ka yi sai an sake baka wani abu. Kana ganin wannan daidai ne? Anyway, I'm not here to judge anybody. My concern yanzu shine karan kaina, ya nake ji kuma me nake son yi. Yanzu zan koma Kaduna, ko da albashin nawa ba zai min yadda nake so ba, zan yi ƙoƙari in haɗa da wasu ƙananan ayyukan wanda ba za su shafi aikina ba, balle ma abin da nake samu zai ishe ni tunda ni kaɗai ne.
Ba za ka ci gaba da zama haka ba. Dole za ka yi aure kuma har ma ka aihu.
Ai Rabiu, Tunda Nabila ta tafi ta bani, matar ƙwarai ta tafi ta bani, masoyiyata ta tafi ta bani, ban jin zan ƙara yin aure har abada insha Allah.
Allah ya ji gan Nabila.
Amin ya rabbi.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Bani nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa.
Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke dan halaka fasa.
Okay.
Cut!
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Me nai? Mu je za ka yi bayani.
Kawai ya gani?
To jama'a, ga wani labari mai ɗauke da darasi. Mutanen wani gari sun kai wani mutum ƙara gaban mai gari akan wani babban zargi.
Yin tsafi ko sihiri babban laifi ne a cikin garin nan, amma kuma Malam Ado yana yi.
Ni?
Ina hujja take?
Ya fi kowa ƙaramar gona a garin nan, ya kuma fi kowa lalaci, amma ya fi kowa samun amfanin gona. Idan ba sihiri ba, ta yaya?
Kana da abin da za ka kare kanka?
Tabbas na fi kowa ƙanƙantar gona, amma na fi kowa samun amfaninta. Kuma ba sihiri ba ne, ba tsafi ba, Allah ne ya bani basirar gano takin zamani na Dangote. Kuma yana rubanya amfanin gona sau 10. Ai tuni na makalewa Al Ismail Trading Company, saboda ta nan ake samun taki cikin sauƙi.
Da haka kowa ije yadda Ado ya yi, bayan damuna sai mu yanke hukunci.
Ni ne dilan taki a wannan garin. Shi wannan Al Ismail Trading and General Market ɗin a ina yake?
Babban ofishinsa yana kan Zaria Road, kusa da jami'ar babban birnin Jos. Bari mu ba ku lambar su.
Darasin a nan wajen shine takin Dangote shine abokin zamani.
Al Ismail Trading and General Merchant. Mun tanadi manyan motoci da ƙananan motoci domin kai muku kayanku a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan.
Nasir, ka yi haƙuri ka koma. Fatima ba za ta samu ganin ka ba.
Idan ta yaka ban ga laifinta ba ita ma. Saboda na san duk abin da ya faru da Fatima a gidana ni ne na janyo mata.
Baka da laifi. Kuma mu da kanmu Fatima ta gaya mana. Ka yi tsayin daka wajen kare mutuncinta da ƙimata a cikin gidanka, wanda har hakan take neman ta sanya wata matsala tsakaninka da mahaifiyarka. Mun sani cewa wala taziru waziratun wazira ukhra, wata numfashi ba a ɗora mata laifin wata numfashi. Amma ka sani irin mummunan wahalar da Fatima ta shiga shi zai sa ta samu rauni wajen ta ƙi yadda ta ganka har ta saurari maganarka. Ni abin da nake gani, Kawai ka koma ɗin ba za ta samu ganin ka ba.
Wallahi abin ne ya fi ƙarfi na malam. Da ba da haka ba da har yanzu Fatima tana nan zaune a cikin gidana a matsayin matata, saboda ina son Fatima.
To, gaskiya dai ka tsaya mata. Ka kula da haƙƙinta kamar inda na faɗa da farko.
Da Allah ina neman wata alfarma guda ɗaya, ina so in ga Fatima, akwai wata muhimmiyar magana da nake so in faɗa mata. Minti ɗaya nake so don Allah a roƙan min ita ta bani ne magana da ita.
To, bara mu gani. Ka ɗan jira ta.
Na gode ma. Hankali.
Fatima, do Allah ina roƙon wata alfarma a wajenki. Do Allah, ki yi haƙuri, ki saurari Nasir ko da minti ɗaya ne.
Malam ka gafarce ni. Wallahi ba na son komawa gidan Nasir ne.
Fatima, ba maganar komawa gidansa zai miki ba. Ya ce dai akwai maganar da yake so ya gaya miki tsawon minti ɗaya ya ƙare.
Fatima, tashi ki je. Ko don albarkacin malam.
Malam ya ce wai kana nema na.
Wata alfarma na zo nema a wurinki don Allah Fatima.
Faɗi ko ma menene, amma kada ka nemi in koma gidanka.
Idan na ce ki koma gidana a yanzu ma ni ban miki adalci ba. Alfarmar da nake nema muhimmancin ta ya wuce wannan. Fatima.
Minti ɗaya malam ya ce ka nema.
Eh? Fatima.
Na'am.
Dan Allah zan roƙe ki. Duk rantsi, duk kyara, duk wulaƙanci da zaki fuskanta a wurin jahilai. Dan Allah, dan Annabi kar ki bar addinin Allah. Saboda yanzu na san shaiɗan yana nan yana farautar ki.
Insha Allah.
Idan kika mun wannan, kin gama mun komai a duniya. Ban damu ki je ki rayu da kowaye ba. In dai har za ki tashi a gaban Allah a matsayin ki na mummuna musulma.
Na gode. Ni ma ina son in gode maka da duk alkhairin da ka mini a baya. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya tsare miki imanin ki Fatima.
Jamilu, kana ganin bai yi wuri ka je gidan Profesa ba yanzu?
Awai Abba, so nake in je in duba jikin Jiddan. Sannan kada rashin zuwan na kuma ya zamto laifi kuma.
Haka ne. To, wani laifi dai dama ka san laifinka a gurinsu. Kullum in ka je dai su shine ka sakan musu yarsu, ka rabu da yarsu, ka ba ta takarda. Yau ɗin ma in ka je abin da za ka ji kenan.
Ai Abba, na riga na yanke shawara ba zan saki Jidda ba kawai.
To za ka rantse da Alƙur'ani kenan.
A'a, ba zan taɓa rantsewa da Alƙur'ani ba ko da akan menene kuwa.
Madalla. To haka shine daidai, ka yi hankali. Kuma sai ka je da niyyar shanye duk wani maɗaci da za su ɗora maka.
Ai Abba, na riga na saba da shanyewa dama.
Yawwa.
Insha Allah babu abin da zai faru.
Insha Allah.
Dama cewa na yi bari in zo in gaya maka.
Na'am.
Sannan kuma ina dai buƙatan addu'arka.
To, na farko ka yi taka tsantsan domin kana tsaka mai wuya. Surukanka ne, iyayen matarka ne, su ma sun zama iyayenka. Ita ce tarbiyyar da muka ba ku. Ka kiyayi kausasan maganganu su fito daga bakinka a kansu, kuma kar ka ɗaga musu murya. Allah ya maka albarka.
Amin abba.
Allah ya tsaya maka.
Amin abba.
Allah ya hana maƙiya su maka dariya.
Amin amin.
Allah ya sa maƙiyanka kuka.
Amin abba.
Allah ya zama wakilinka a dukkan lamari, Jamilu.
Amin don annabi.
Allah ya ma albarka.
Amin, nagode.
Masha Allah.
Nagode abba.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Albarka annabi.
A bari in ji.
Ya Jamilu.
Amal, ya dai?
Lafiya lau, gaisawa kawai na zo mi.
For all that while da nake cikin gidan ba kya nan ne, baki zo mun gaisa ba sai yanzu?
Wanka nake yi shi yasa.
Oh to, naji, nagode, sai an jima.
A yaya, ka kula da kanka.
In kula da kaina kuma? To da can wa yake kula da ni?
Kwana biyun nan ne na ga ka rikice, ka gigice, baka cikin hayyacinka. Ko kasuwa baka zuwa, duk saboda Jidda. Wallahi tausayinka nake ji.
To na gode. Amma ki kashe recording ɗin ko?
Allah ya Jamilu, ba rikodin nake yi ba. Tausayinka kawai nake ji.
Ke, ni fa ba abin tausayi ba ne. Irin wannan pressure ɗin na saba ɗauka. So, ki rabu da ni da Allah. Sai na dawo, sai an jima. Kai, Haidar, kai kuma yaushe ka shigo motar nan?
Wallahi kuna hira da Amal na lallaɓa na zo na shiga, baka sani ba.
Ina kallon sanda ya lallaɓa ya zagaya ya shiga.
To yanzu da ka shiga motar ina ka san zani?
A'a, ban sani ba, kawai raka ka zan yi.
To ka san da zan je ne?
A no, ban sani ba yaya, kawai duk inda za ka je nan zan je ni ma.
Kaga, fita daga cikin motar nan ka yi zaman ka, kada inda zan je jini ya taɓa ka.
Yaya, wani irin jini kuma kar ya taɓa ni, sai ka ce wanda za ka je filin yaƙi?
Ato gidan su Jidda zani, saboda haka fito.
Yaya, gidan Profesa ai nan ne ya kamata in raka ka, saboda ni ma yana yin wata wata in ware da shi sama yadda Abu Darda ya yi da shi.
Shikenan, zo ka ja motar mu je.
Okay, to bye.
Kai, ki je ki aje da shi. Bye bye. Bye bye. Bye din me?
In za ki rakiya zo mu tafi tare.
Inda za a je da ni. Ba za ku je da ni.
Matarka ce Jamilu, ni san ka nake, ni ɗaya taka ce Jamilu, ni za ka riƙe, da ma za ka tausaya, ban so kai mini kishiya.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina Creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumble Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata kamar maganin gyaran breast. Ina matan da suka haihu breast ɗinsu ya lalace suke buƙatar su gyara breast ɗinsu. Mun zo muku da ingantaccen maganin gyaran breast. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin gyaran hips, kuma mun zo muku da tsaraba na maganin gyaran hips. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko, kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shaffinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin. Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba, kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Kuma 'yan mata, Mirabi House ba ta bar ku a baya ba. Mun zo muku da sirrika na farin jini. Akwai sabulu ingantacce da muka yi shi domin 'yan mata masu buƙatar mazajen aure. Ga masu neman ɗaukaka ta fannin kasuwancinsu, su ma mun zo musu da sirri na kasuwa iri daban-daban. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne.
Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Amal, ina kika tafi? Kin baza littattafai kamar zaki karatu kuma na ga ba nan.
Daga gurin Yaya Jamilu nake, na je mu gaisa. Mu gaisa kuma in gaya mishi gaskiya.
Wacce irin gaskiya kike so ki faɗa masa?
Gaya masa ne ina jin tausayinsa.
A kan me?
A kan matsalar su shi da Anti Jidda mana. Wallahi ni har Allah Allah nake ya rabu da ita.
Taɓɗija. Ai ko zai yi wuya?
Insha Allahu sai ya sake ta kuma sai ya samu madadinta. Shi fa Yaya Jamilu yana buƙatar mace mai fara'a, mai sanyin hali, ba mahaukaciya irin Jidda ba, mai baƙin kishin tsiya, san ba su dace ba wallahi. Wallahi Jidda ta fi buƙatar mutum mai zafin kai da saurin hannu.
Kai, na da layi. Amal, wallahi baki da mutunci.
Allah kuwa, irinta kyau da sun taso wa mutum su ji saukan mari pas. Ke, kin san Allah ɗan giya ne fi dacewa da Jidda, wanda duk abin da za ta masa sai dai ya kalle ta ko kuma ya mata dariya. Wani lokacin in ya sha wani abun ma sai dai ya ta baccinsa. Idan kuma ta matsa masa ya mata shagen duka.
Kai, Anta Amal kenan. Shi fa Yaya Jamilu a haka yake son Jiddarsa, saboda haka mu bar masa kayansa.
Ina, wallahi ba zan ban mata ba. Dole sai na ƙwace Yaya Jamilu.
Kenan Amal baki ji faɗan da Abba ya miki ba kenan.
Na ji mana, amma salon da zan bi na ƙwace shi, shi kanshi Abban ya ba min zai yi.
Yanzu Amal, ko kunya ba kya ji, a gabana kike cewa za ki ƙwace min yaya?
A, to ke ma ki je ki ƙwace nawa yayan mana. Na hana ki ne? Haka kawai suna so su haukata mana ɗan uwa? Wallahi ba zan bar su ba.
Su Amal manya.
Nasir.
Na'am Umma.
Wai yanzu dan Allah babu wata hanya da ka san zaka iya dawowa da Fatima gidan nan a matsayin matarka?
A yanzu dai gaskiya Umma babu, sai dai ko nan gaba na nemo.
To dan Allah ka nema. Ka nemi duk yadda za a yi ka dawo da Fatima cikin gidan nan. Shine kaɗai zai zame mun kwanciyar hankali.
Umma, ita Fatima a yanzu ta fi tsoron fa gidana akan kowane gida.
Kai ya kamata ka fahimtar da ita irin tuban da na yi. Sannan kuma ka sanar mata da cewa a yanzu babu wanda zai iya taɓa ta. Ai dama duk waɗanda suka mata a baya dalili na suka yi. To yanzu babu wani wanda ya isa ya wulaƙanta ta a cikin gidan nan. Zan ba ta kulawa fiye da yadda take tunani.
Kin gaskiya ma sai ki taya ni da addu'a. Dan ni a yanzu ba ni da wani wayo ko dabara da nake ga zan iya dawo da Fatima. Saboda ina ga Allah ya riga ya nufa za mu ɗan zauna ne na wani ɗan lokaci kalilan.
Shi kenan. Ka je duk hanyar da ka san za ka bi ka bi. Ni kuma zan ci gaba da maka addu'a insha Allahu. Za ta dawo mu zauna tare da ita.
Yaya, ya haƙuri. Insha Allah sati mai zuwa zan yi report ɗin. Zan dawo. Wallahi hakan ne dai abin da ya kamata a ce an yi. To ba damuwa. Na gode.
Adnan? A'a.
Malam Buhari.
Ya na ga ka dawo kuma na san ba yanzu ne lokacin dawowanka ba.
Kai dai bari, ina jin gobe ma kwata-kwata ba zan je ma wajen aikin ba.
Ba za ka je aiki ba? Me ya faru?
Eh, ai an yi min transfer out of Abuja, zan bar Abuja da aiki.
Transfer. Haba Malam Adnan, ya za ka yi mana haka? Bayan ka san muna jin daɗin zama da kai a cikin gidan.
Ai ka san rayuwa. Babu wani abu da yake madawwami.
Haka ne. To amma magana ta gaskiya. Wallahi in ka bar gidan nan ba za mu ji daɗi ba. Kuma in fact za mu ma ji zaman gidan ya ishe mu, za mu tsani gidan. Saboda ka san kai ne babban limamin kuma babban abokin 'ya'yanmu.
Ai haƙuri Buhari, zan dinga samun lokaci ina zuwa ina ganin ku.
Ta anyway, it's inevitable. I wish you the best of luck.
Thank you very much.
Allah ya taimaka.
Wato malam, ni fa ina ganin kaman mutuwan Nabilan nan ita ce ta sa ka gaba ɗaya ke son ma ya baro Abuja.
Idan ko haka ne, to ba shi da hujja.
Wato malam, ya jima yana gaya min cewa tun baya rasuwan matar shi gidan nan ya fita a kan shi. Gaba ɗaya ma Abuja ta fita a ransa.
Ni ba haka muka yi da shi ba. Yadda muka yi da shi, zai baro aiki daga Abuja ya dawo nan jihar Kaduna. So haka ina ganin bai kamata a ce mai masa wata fahimta saɓanin fahimtarsa ba.
To Allah ya kawo shi lafiya.
Amin Rabia. Amin.
Allah sarki Adnan.
Wallahi malam, har ba na son ganin shi saboda halin da yake ciki.
Saboda kina tausaya masa matarsa ta mutu ko? To Malama Rabia, ai shi Adnan tasa da sauƙi domin babu ɗa ba jika. Saboda ka 'ya'ya 11 ko 12 kuma matar ta mutu ta bar mijin da 'ya'ya. Kin ga nasa ai da sauƙi.
To, ya Jamil, mun zo gidan boss yau ne.
Kai ka kama kanka mana. Ka kuma nutsu da kyau.
Ya Khalifatul Sheikh.
Kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data? Siya mu.
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki da taki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki da zaki kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka kulub ne suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, eh? Kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya. To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi na yi in sira ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni data kamfanin raba gaddama nake amfani da shi.
Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ga ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa. Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
The Grand Nigerian Student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Salfa mana.
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na kulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazaru.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, ku ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan. Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Farko suna na Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai barin mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
No, wait. Ka zo da takardar da na ce ka zo da ita?
Wace takarda?
Ta divorce.
Dadi, kai haƙuri. Wannan maganan sakin nan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Ni da Jidda za mu daidaita.
Ba zai yiwu ba. Ka san dalili? Because ba na so ku daidaita. Na fi so ku rabu, in ya so kowa ya je Allah ya haɗa shi da rabansa.
Abba, na wuni.
Hey, get out! Ko shi yayan naka, na saurare shi ne saboda muna da sauran chapter da ba mu gama ba.
Na'am?
I said get out! Ka je can waje ka jira shi.
To ai haƙuri Abba. Mummy, a gaishe min da Anti Jidda.
Gafara mommy, daddy, Anti Jidda, munafiki irin ya nuna cewa irin yaro mai ladabi ɗin nan. Duk wannan ai service ne. Nonsense.
I mean, forcing his way to be in someone's good books.
I'm telling you.
Kana da magana?
Ina da shi.
Have a seat. Ba na son wani gargajiyancin. Ka zauna akan kujera. Sit on the chair. Ga biro, takarda. Idan har kana son zama da Jidda, to gashi nan ka yi rubutu, kai alkawari.
Sannan kuma ya rantse da Kur'ani. Saboda haka Jidda take so. Ta jima tana ta faɗa. Idan kuma bai yi haka ba, babu yanda za a yi ta yadda da shi.
Maganar gaskiya, ba zan iya rantsuwa da Alkur'ani ba akan abin da ba ni da tabbas a kai. Kai ko da ina da yaƙini, to ni dai ba zan iya rantsuwa da Alkur'ani ba.
Saboda Alkur'ani ba abun wasa ba ne. Kuma duk mutumin da ya san kima da darajar Alkur'ani, ko san kuma fassarar ayoyin da ke cikin Alkur'ani, to ba zai taɓa yarda ya rantsuwa da Alkur'ani.
Kin lura? Kin lura cewa wannan gayan magana yake so ya gaya mana?
Ai ya riga ya gaya mana, me kuma ya rage?
Okay. Da kake maganar rantsuwa da Alkur'ani, is it a big deal? Mutum nawa a gabana suka yi rantsuwa da Alkur'ani? Kwamishinoni, ciyamomi, ministoci, gwamnoni, shugabannin ƙasa daban-daban duk sun rataye Kur'ani sun yi rantsuwa.
To, wannan su suka san za su iya. Wannan tsakaninsu ne da Alkur'anin da kuma wanda ya sauke Alkur'anin.
Wato kai fa na lura da kai ko? Idan aka ƙyale ka, sai ka ce karantar da mu ma za ka yi Alkur'anin ban ma san komai ba. Now, you should understand something. Ka gane nan? Tun kafin a haife ka nake karatun Kur'ani, na san baki, na san wasali. Then sai da na je school na haddace vowels da consonants sannan na shiga karatun Kur'ani.
Na sani, na sani Daddy, na san tun kafin a haife ni kake karatun Kur'ani. But amma
But what? Kai, bari maka tambaya. Kana da burin ƙara aure?
To, ba zan iya sani ba gaskiya a yanzu. Da duk abin da Allah ya kaddara min babu makawa haka zan yi, babu yadda zan yi.
Ita wancan yarinyar da Jidda ta taɓa ganin ku tare. Shin ka rabu da ita ko dai har yanzu kana kan bakanka?
To, sai dai idan ita ce ta ce ba za ta aure ni ba, to babu yadda zan yi. Amma matuƙar ta amince za ta aure ni, to babu makawa ni sai na aure ta. Amma fa ku yi haƙuri da saboda ba za ku taɓa fahimtar dalilina na aikata hakan.
Ai baka da wani dalili. Jaraba ce kawai irin taka.
Oh.
Eh, za ka jere su ba? Kawai sai ka ƙaro wata. That's all you're after. Idan dai haka ne kuwa, to ina tabbatar maka da cewa sai dai fa ka rubuta sakin nan. Ka fice mana daga gida, ba ma son mu ƙara ganin ka.
Daddy, a yi haƙuri kada a tauye min haƙƙi. Ina son matata, ba na so in rabu da ita. Shi wannan ƙarin auren ba fa haramun ba ne.
Do you know what? Jidda ba za ta zauna a ƙarƙashin miji ɗaya da wata ba. So, ka sake ta kawai. That's my final say.
Aunty Jidda, you need to get up, go there and act. Dan wallahi tallahi gashi nan sun sa mijinki a gaba akan dole sai ya sake ki, ni ina ji miki tsoron ya aikata fa.
Hamida, me yasa kika sa wannan abu a ranki? Na gaya miki Jamilu ba zai iya saki na ba, ba zai iya saki na ba.
Eh, Aunty Jidda, this is totally different. You need to go and see. Zai iya yin abin da ba shi yake so ba.
Kinga, kinga, mu je in tabbatar miki Jamilu ba zai iya saki na ba.
It's like bata san yadda suka sa shi gaba ba ne.
Kai haƙuri Dad, wallahi ba zan iya rubuta saki da hannuna ba.
Tunda ba za ka iya rantsuwa ka cire min shakkun da yake cikin zuciyata ba. To ina ga abin da zai fi ka bi umarnin iyayena kawai ka sake ni.
Jidda, amma menene yasa kike so har sai na rantse?
Saboda na san ka san girman Alƙur'ani, idan ka rantse da shi ba za ka taɓa saɓawa ba.
Jidda, me yasa ba za ki yarda da ni? Ki haƙuri mu ci gaba da rayuwa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa ba. Mu karɓi ƙaddarar da Allah ya mana tunda babu yadda za a yi mu kore ta. Tana ciki a rubuce a cikin littafin rayuwarmu tun a Lauhul Mahfuz.
Tunda ba za ka iya ba, kawai ka sake ni. Mu haƙura da juna. Zan iya jure baƙin cikin rabuwa da kai, amma ba zan iya jure baƙin cikin tarayya da wata a kanka ba.
Idan kuma ba za ka iya ba, ka amsa kira a kotu.
Insha Allahu ni da ku ba za mu taɓa tsayawa a gaban alƙali ba.
Fine. Sai ka rubuta sakin.
Jidda, kin amince in sake ki?
Na amince idan har za ka iya.
Jamilu, come back here.
What's this?
Kin ga abin da nake gaya miki ko? Ai na gaya miki ba zai iya saki ni ba.
Tuka motar na mu tafi. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Sauri mana. Haidar.
Na'am, yaya.
Zuciyata tana raya mun in saki Jidda.
To, yaya, ba zan hana ka sakin Anti Jidda ba, tunda Abba ma ya barka da hankalinka. Matuƙar yanzu dai ka saki Anti Jidda, to ni na san baka da wani zaɓi ne sai wannan.
Allah ya sa wannan hukuncin da zan ɗauka ya zamto alkhairi.
Amin dan Annabi.
Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Jamilu ba zai iya saki na ba. Saboda son da yake min ya fi ni wanda nake masa. Kuma zai iya yin komai saboda marayu. Ina tabbatar miki da cewa zai dawo kuma zai yarda da sharaɗin da aka gindaya masa. To. Kin ga shi ne ma ya tura saƙo.
To, me? Menene? Jidda, Jamilu ya sake ki?
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Welcome to Al Umnaj International School Boarding Section, where knowledge becomes your most beautiful ornament. Located in the heart of Tudun Yola, Kano State, our boarding facility offers young girls a nurturing home away from home. At Al Umnaj International School Boarding, we're nurturing Allah conscious, confident young women by providing the guidance and support needed to thrive academically, spiritually, and socially. Our comfortable air-conditioned rooms accommodate four students with modern amenities that ensure your daughter feels at home while focusing on her studies. Beyond academics, we nurture the whole person. Our recreational facilities include a modern game room and cinema and professional salon services, all within our secure campus. As the sun sets, our campus glows with twinkling lights and the soothing sound of our waterfall. And just above, our sky canteen overlooks the campus, where our girls share laughter over meals that feel like home. We have thought of every detail: comfortable study lounges, modern laundry facilities, and spotless ablution units and restrooms. Also, we invested in the essentials: water treatment for clean water, reliable power, and round-the-clock security, because nothing matters more than our students' well-being. We have created an environment where Islamic values and academic excellence flourish side by side. Join us today by calling 080-8165-1082 or visit us at our school premises.
Jiddana, ke ce mahaɗin ruhina, ni burina Jidda, mazauna babu kokwanto.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa. Ga kuma kwarjini ga wanda ka so in bai ji ba. Mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi. Soyayya kasa baki a ga ya koma fari. Soyayya kasa ido komawa dundumi. Soyayya kamar iska mai yaye guri. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ba ƙarfin da ke iya wargaza soyayya. Allah ne ya zaɓi Jamilu ya bai Jidda. Jidda ta so